'Yan Shi'a sun kwaso mata suka je Abuja, suka sa matansu suna zagi shugaban kasa, zagi na zagin yara, zagin yara, zagi na yara. A kira shugaban kasanku shege, mata suke fada wannan, ana rawa suna zagi shege. Suka kira Buhari haka suna zaginsa. Wani irin kasa ne wannan? Inda na da'awar demokrasi ne, ba da'awar demokrasi ya kai Faransa da Turai da Amerika, ba ka isa ka zagi shugaban kasa ba, shan sa ma ankwa. Barantana addinin ba dalilin zaka zagi shugabanka ba da Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasuluhu ulul minkum, komai laifinsa gaya masa gaskiya ke. Waɗannan tarkacen matan da ake muta da su, su fita gaban jama'a su zaga, mana suna ba da takarda kenan. Kowane Boko Haram, kowane irin fitina da suke abu su ma su fita su zagi shugaban kasa. Sha waye gari ba doka kasa, ba mai mutunci. To ina matasa? Ina matasan da suke son zama lafiya? Kuna saman shi ba Buhari zaka ji ba, ka duba matsayin da Allah ajiye shi. Kuma duk 'yan siyasan da za su goyi bayan 'yan Shi'a su yi wannan, to nasa zagi ne, amma za su ha gidansa su yanka kankaci. Zaman lafiya shine komai jama'a. Zaman lafiya shine kashin bayan tafiya. Duk wanda zai kawo tashi hankali, kara goyi bayansa. Gwamnoninmu, kuna da 'yan jagaliyan da za su kare ku, ta mata su doki makami su biyo bayan ku. Yaya ake zagi shugaban kasanku musulmi, mata suna zagi suna tsine masa? Addini musulunci hana wannan. Ba da zaka zagi shugabanka, ba da zaka sine ma shugabanka, ka masa nasiya, ka gaya masa gaskiya, ka masa addu'a na shirye shi. Wannan shi ne ka'ida addinin musulunci. Amma wannan hanyar da Najeriya ta kama, ba za a gama lafiya ba. Ina yan jarida musulmin kirki ne? Ina yan jarida matasa ake lalace kasan ku haka? Ina masu fada aji? Kasan na suka ce a cikin wani duniya muke daban.